Shekarunmu Ɗaya, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Ko wajen binciken da aka ce za su je da Khalil, uzurin aikinsa ya kawo, shi ya sa bai je ba. Sai dai duk yana ankare da hidimar da ake yi. Sarai ya fahimci Ahyan na so ta yi masa zancen, amma bata ga fuska ba a wajensa. Tun lokacin da ya ga jikinsa ya yi mugun sanyi. A da yana ganin kamar wasa zuciyarsa ke yi masa, ba son Ahyan yake ba. Amma yanzu da ta kasance tana gab da zama rabon wani, ya fahimci zuciyarsa ta jima da mutuwa a soyayyar yarinyar, wacce sai bayan ya dawo Najeriya ne ya fara jin alamar soyayyarta da zafin kishinta a ransa. Amma a da baya jin hakan, ya kuma fahimci ba ta son sa. Idan tana son sa, ba za ta kula wani ba. Shi kuma a yanzu baya jin zai ma iya furta mata. Gwara kawai ya bari daga shi sai zuciyarsa. Da wannan tunanin ya ci gaba da rayuwa. Duk ya yi rama, ga azumi duk Litinin da Alhamis sai ya yi. Ga wani irin shiru-shiru ya ƙara yi. Ba sosai yake kula kowa ba. Duk da dama ya kasance ba mai yawan surutu ba. Dama yawan firan tasa da ita ne. Sai dai sarai halin damuwa da ya saka kansa a ciki. Mami na lura da shi, kuma jikinta ya yi sanyi ita ma. Sai dai duk da haka tana addu'ar Allah ya yi musu zaɓin alkhairi gaba ɗaya. Gara ma Ahyan ɗin, ita tana da samari. Shi kuwa baya kula mata. A cikin gidan kuwa har yanzu tsakanin zaman Luba da Abba babu abin da ya sauya zani. Sai dai tana ma shirin zuwa ƙasar Nijar ita da wata ƙawarta da za ta raka ta, saboda su je a karya sihirin da ya koma kanta na warin jaɓa da take yi. Saboda har yanzu bata daina warin ba. Kuma tana so a yi ma Ahyan aikin da za a kore ta daga wajen aiki. Sai kwatsam aka kawo kuɗin gaisuwar Ahyan ɗin. Hakan ya kuma dagula ma Umma Luba lissafi. A yanzu ta yanke shawaran siyar da gadonta da kuma tumakanta guda uku da take kiwo gidan mahaifiyarta, saboda ta tafi Nijar ɗin. Allah ya tsare mana imaninmu, ya sa mu dace duniya da lahira. A yau ya kama weekend ba ofis, kuma a jiya Ahyan ta ɗauki albashin farko ₦200,000 cif. A yau kuma ta je ta cire duka kuɗin da safe ta ba ma Mami. Sai ta kama dariya ta ce, "Ahyan, ai kuɗinki ne ko? Zan ɗauki 2,000 na saka albarka, sai na kai ma Alhaji ya gani. Kuma su ma su Mama za ki kai su gani su ɗauki abin da za su ɗauka. Ita ma Amma da Musti ya kamata ki ba su wani abu su saka albarka." Da to ta amsa. Mami ta ɗauki kuɗin ta samu Dadi har ɗaki ta kai masa. Sai ya kama murmushi ya ce, "To ni miye sai an kawo min na ɗauka? Na gani, Allah ya sa albarka." "Amin, amma Alhaji ka ɗauki wani abin." Shi ma tuke ya ɗauka. Mami kuma da kanta ta je ta kai masu Mama kuɗin. Sai dai kason ya canza. 20,000 20,000 Abba ya ce su ɗauka ita da Dadi. Su ma shi da Mama haka za su ɗauka. Sai a bata sauran ta ba ma 'yan uwanta abokan haihuwa wani abun. Sannan kuma da kanta ta ba ma Amma. Ba don Dadi ya so ba ya amince suka amshi kuɗin. Sai don saboda Abba ya nuna bai ji daɗi ba lokacin da sauran kuɗin suka zo hannun Ahyan. Biyu ta raba, ta kalli Mami ta ce, "Gashi ki ajiye ma bro." "Haba Ahyan, wannan wani irin abu ne? Ina aka taɓa haka?" "A'a Mami, don Allah ni dai ki bar shi, ni da bro duk ɗaya ne, abinsa nawa ne, abuna nasa ne ko?" Mami na ƙoƙarin magana shi kuma ya shigo cikin falon, wanda sarai ya ji kalamanta. A take zuciyarsa ta yi wani irin rauni. Ya bi ta da kallo, ita ma shi ne take kallo. A take ta fahimci ya yi rama. Sai dai suna haɗa ido ta janye idanuwanta. Ya zauna kan kujera yana faɗin, "Mami da ‘yarta, sannunku. Yauwa, sai yanzu ka tashi?" Cewar Mami. "Uhum," kawai ya faɗa. Ita kuma sai ta bar musu falon.
Ahyan ta saci kallonsa yana sanye da ƙananan kaya, ya yi kyau sosai da haske. Ashe ita yake kallo. Wai bro, baka lafiya ne? Me kika gani? Ba na ga ka rame ba? Shiru kawai yayi yana danna waya. Gashi tunda ba za ka yi magana ba. Ta faɗa tana ajiye masa 50,000 saman jikinsa. Ya kalle ta ya kalli kuɗin, tamkar baya so ya ce, na meye? Naka ne, jiya na ɗauki albashin farko. Masha Allah, Allah ya sa albarka. Amma sun yi yawa. Ki bani 5,000 ma sun yi, na gode. Ni dai Allah a'a, ka ɗauka duka. In dai ni da su Khalil ɗaya ne a wajenka. Shiru kawai ya yi saboda shi ne kawai ya san me yake ji saboda shagwaɓar da take yi. Shi yaushe rabon ma da ya zauna har su yi magana irin haka da ita. Ka ji bro? Girgiza kansa ya yi ya miƙe tsaye riƙe da kuɗin ya zare 5,000. Sai ya kalle ta da rinannun idanunsa da har sun fara sauya kala. Sosai ya yi mamakin ganin idanunta sun ciko da ƙwalla. In dai ba za ka amsa duka ba, to ka bani. Ta ƙare maganar hawaye na ziraro mata saman kyakkyawar fuskarta. Yana ƙoƙarin magana kira ya shigo wayarsa. Duk da yau weekend ne, ya yi mamakin ganin kiran daga asibiti ne. Sallama kawai ya yi. Dr. Marwan ya amsa tare da cewa, "Please doctor, idan kana kusa ka zo ka taimaka mana, an kawo marar lafiya emergency wallahi, ko numfashi ba ta yi. Ni kuma ba irin wannan matsalar na sani ba. Ga shi likitoci ba su fi biyar ba ne a asibitin saboda yau weekend. Wallahi akwai matsala, huhun yarinyar ne ke da matsalar. Kamar yadda Dr. John ya faɗa. Ka yi haƙuri please ka zo ko za ka iya duba ta mu gani." Ok kawai ya faɗa, yana yanke wayar. Ya duba gefensa ya ga wayan babu Ahyan. Sai ya saka kuɗin cikin aljihu ya fita daga cikin falon da sauri. Tsaye yake gaban emergency room ɗin, da farar jallabiya a jikinsa. Ya yi uban gumi saboda tashin hankali da mamakin yaushe yarinyar nan ta fara shaye-shaye har ya fara yi mata irin wannan illar haka a jiki. Kansa ya ɗago yana fusgar da huci daga bakinsa, ya bi Dr. Marwan da kallo da ya gama wayar zai wuce. "Please, doctor, ya kuka yi da shi ne? Ko dai mu canza wani asibitin ne tunda babu doctors a nan?" Ka san yau weekend, dama ana samun irin wannan matsalar ta rashin doctors da yawa. Sannan yanzu kafin ku je da ita wani asibitin a duba ta, an samu matsala. Gara ka yi haƙuri nan da minti 10 zai iso. Shi ma alfarma muka nema gunsa. Duk da tsarin asibitin nan, idan lokacin da ba na aiki ba ne, bai zama dole likita ya tsaya ya duba marar lafiya ba. Amma da yake shi babban likita ne, ko da wane lokaci za mu iya kiransa. It's ok, Mahuta ya faɗa cikin gamsuwa ya ci gaba da safa da marwa a wajen. Ba a fi cikakken minti 10 ba Dr. Darma ya iso wajen. Daddaɗan ƙamshin turarensa ya fara kawo wa Mrs. Mahuta ziyara. Ya juyo da sauri saboda ya ji kamar ya san mai wannan ƙamshin. Ido huɗu suka yi da shi. Ƙirjin Mrs. Mahuta ya buga, musamman da ya san shi likita ne. Fatansa Allah ya sa ba shi ne aka kira yanzun ba. "Doctor, ka ƙaraso ne?" Cewar Dr. Marwan da ya fito shi da wasu nursing guda biyu daga cikin wani ofis. A nutse ya juyo fuska a haɗe ya ce, "Uhum, ina marar lafiyan?" Tana nan ciki, su Dr. John na a kanta. Ga ma yayanta nan da ya kawo ta ya damu sosai. Please, Dakta, a bata taimakon da ya dace. Cike da shan ƙamshi Mahuta ya ce, "Eh, ka duba ta, ko nawa ne za mu biya in dai a kanta ne. Na so mu tafi private hospital da ita da tafi nan, to kuma time ya ƙure." Dr. Darma bai yi magana ba sai dai wani shegen murmushi kawai da yake yi. Ya tura ƙofar emergency room ɗin ya shiga. Mahuta ya sauke ajiyar zuciya. Sai dai bai fi minti 5 da shiga ba ya fito. Dama ya shiga saboda ya ga fuskar marar lafiyar da kuma duba fayil nata, don ya ga maƙasudin ciwon nata. "Yaya ka fito kuma?" Cewar Mahuta yana shan gabansa cike da jin kai.
Dr. Darma ya bi shi da kallo fuska a sake ya ce, "Nuna dukiya ko mulki da isa ba su sakawa na yi aikina. Sai dai nakan yi aikin saboda tausayi ko alfarma. Sai dai kash, kai baka daga cikin waɗanda zan ji tausayi balle har na yi ma alfarma. Saboda a ganina duk mai tunanin kuɗi suna iya maganin duk wata damuwa ta duniya, to kamata ya yi duk sadda ya tashi yin abu to ya yi amfani da kuɗin wajen neman abun ya ga ko zai iya samu." Ya ƙare maganar cikin gadara yana sakin wani makirin murmushi, ya raɓa ta gefen Mahuta ya fara tafiyarsa cikin ƙasaita yana basarwa. Tamkar tauraron da ke haskawa, haka kowa ya bi shi da kallo. Wasu nurse ma ina ma. Cikin tsananin ɓacin rai da damuwa Mahuta ya fara masifa da cewa, "Waye kai? Yaushe ka yi karatun har ka zama likitan balle ka gayan magana? A yanzu ko ƙasar waje ne ake da buƙatar a kai ta za mu kai ta. Kuma yanzu za mu bar wannan banzar asibitin. Sai dai ina so ka sani, wallahi wallahi sai ka yi nadamar abin da ka min. Kuma daga yau ka daina aiki a nan." Dr. Darma bai ko kalli gefen da yake ba, ya ida yin gaba ya bar wajen. Dama burinsa ya ba shi haushi ya gaya masa magana, ya kuma gaya masa ba shi da matsala. Batun kurarin da yake yi da maganganunsa na burga ba su dame sa ba. Sai dai ya yi mamakin ganin Bilkisu ce ƙanwar Mahuta. Sannan bai yi zaton kamar ta duka shekara 25 tana irin wannan shaye-shayen ba da yake neman yi ma lafiyarta lahani ba. Da wannan tunanin ya wuce kemis, sai bayan sallar la'asar ya nufo gidan saboda yunwar da ya kwaso. A da sashen su Mama ya yi niyyar tafiya, sai ya tuna ba ita ce ke da girki ba, hakan ya sa ya wuce wajen su Mami. Tsakar gidan ya kalla, ya ga ledar biskit da su cingam da su sweet, ga kuma uban goro. Hakanan ya ji faɗuwar gaba, sai ya dake ya shigo cikin falon da sallama. Katon ɗin biskit kusan guda 12 da na ruwa da lemu da su sweet ya samu a gefen bango ajiye. Mami na zaune da wasu gabanta tana ɗaurawa a farar leda. Ta bi shi da kallo, tana amsa sallamarsa. Sai da ya zauna kafin ya ce, "Wai goro da alawan meye?" "Na saka ranar auren Ahyan ne. Ga ma naka nan, wata 5 aka saka ranar." Ta ƙare maganar tana miƙa masa ƙulli mai ɗan girma da ke ɗaure cikin baƙar leda. Tamkar saukar aradu, haka Dr. Darma ya ji kalaman Mami cikin kunnuwansa. Ga wani irin mahaukacin bugu da ƙirjinsa ke yi fat-fat, cike da dauriya haɗe da ɓoye yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Ya haɗa haruffan guda uku wajen furta, "Allah ya sa alkhairi." Ya faɗa da ƙyar, ba tare da ya amshi ledar da Mamin ke miƙo masa ba. Ya dai girgiza kansa, alamar baya buƙata. Daga haka ya miƙe tsaye ya bar falon. Abincin da bai ci ba kenan, ya wuce ɗaki ya kwanta. Ciwon kai mai tsanani ya yi masa sallama. Sai gab da sallar magrib ya watsa ruwa ya fito saboda ya tafi masjid. Idanuwansa sun yi wani irin ja, inda da yawan mutane da ke a gida biyu da sun gansa a lokacin da sun tabbatar da babu lafiya. Gaba ɗaya jinsa yake yi wani iri kamar ba mai rai ba. A haka ya tursasa zuciyarsa ya yi sallar magrib, ya zauna ya fara karanta Alƙur'ani mai girma. Sannan ya jira aka gabatar da sallar isha'i. Ba laifi ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Sai dai tunanin abun na a ransa daram. Ji yake yi yanzu da ya ida tabbatar da ita ba tashi ba ce, yake jin wani son ta na fusgarsa. Sunan Allah kawai yake ambata a zuciyarsa, yana jin tausayin kansa, saboda ya san a banza yake damuwa saboda wacce yake yi a kanta ita bata san yana yi ba. A wannan dare, Dr. Darma ya yi shi cikin wani irin yanayi. Mami kuwa bata ji haushin ƙin amsar kayan saka ranar da bai yi ba. Hasali ma, tausayinsa ta ji. Sai dai ta san matar mutum kabarinsa. Kuma idan har Ahyan na son shi, da ba za ta kula kowa ba. Iyaka za ta ci gaba da yi masa addu'ar dangana da samun wacce ta fi ta. Saboda ta jima da fahimtar matsalar yaron nata.
Shi yasa yake yawaita azumi. Kasancewarsa mai jin nauyinsu ya saka ya kasa fitowa zahiri ya nuna musu matsalarsa. Amma tana lura da komai. Ta san da dalili da yasa yake yawaita yin azumin nafila.